Da muka tashi yau bayan ayoyi da muka ji wanda suka gabata, wanda Allah yake jan bayi, yake jan hankalin bayinsa ta fuskoki da dama, ta hanyoyi mabambanta, akan yadda bawa zai san mahaliccinsa, da san kuma dalili da yasa Allah ya halicce shi, da kuma Allah ya sanar da shi abin da yake nema gare shi. To wannan bayanai da dama sun wuce, sun gabata, har da bayani da Allah ya mana sakamakon 'yan wuta, 'yan aljanna da sakamakon 'yan wuta, da abin da kowanne zai game da shi na daɗi ga 'yan aljanna, na rashin daɗi ga 'yan wuta. Da su kuma Allah ta'ala sai ya haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan abin da yake gamuwa da shi a wajen kafirai sakamakon isar da saƙon Allah da yake yi. Allah ce fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah, ma'ana ka yi haƙuri a bisa ƙaryatawar da mutanenka suke maka da kuma abin da suke danganta shi zuwa gare ka, alhali kai kuma wato mawumanci ne ga barin wannan. Allah ce inna wa'adallahi haqq, haƙiƙa alƙawarin, inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne. Me alƙawarin Allah a nan? Shine Allah zai taimake ka ya Rasulullah, Allah zai tabbatar da addininsa a doron ƙasa, kuma Allah zai halakar da waɗanda suke fito na fito da kai. Wani alƙawarin Allah ne wannan. Wannan akwai haƙurtawa ga manzon Allah, dan da Allah ya masa alƙawari da nasara. To da Allah ya yi masa alƙawarin cewa Allah zai taimake shi, alƙawarin Allah ne. To sai kuma Allah ya faɗa masa wani abu wanda yake iko ne nasa ya ban masa, shine nasarar nan. Imma Allah ya ga dama ya nuna maka inda zai halakar da su, in kuma Allah ya ga dama sai a karɓe ka, in ya karɓe numfashinka sannan kuma ya halakar da su. Darasin da aka yake nuna mana shine shi bawa ka yi abin da Allah ya umarce ka, amma sakamako wannan ka bawa Allah. Idan kai wani abu, kai abin da Allah yake so, wata ran Allah ya nuna maka sakamako, wata ran kuma Allah bai nuna maka sakamakon ba, amma dai sakamako Allah zai yi. Kamar kai ne wato wasu makiya sun sa ka a gaba ko wani al'amari, kana ta roƙon Allah ya maka maganin su, ko kuma Allah ya maka ramuwa ga wanda ya cuce ka. In Allah ya ga dama sai ya nuna maka sakayya ga wanda ya cuce ka, ko kuma Allah ya ga dama sai bayan ya ɗauki ranka sannan Allah zai saka maka. Ba dole ne duk wani al'amari sai ka ga sakamakonsa ba, kai dai ka yi abin da aka umarce ka, amma sauraron sakamako wannan ga Allah ya. In ya ga dama ka gani, in ya ga dama kuma ba za ka gani ba. Domin Allah ya cire wa bawa kwaɗayin shi komai sai ya ga sakamako, sai ya ga wai magani yanzu a sha yanzu magani yanzu. To al'amarin Allah ba haka yake ba. Kai dai ka yi abin da yake gare ka, abin da yake ga manzon Allah. Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri kuma ka yi ka sani sani na yaƙini alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah sai ya azabtar da wa'innan mutane. Sai Allah ce fa in ma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum. To idan mun nuna maka shashin abin da muka yi musu alƙawari na azaba domin idan ka samu sanyaya, to wannan shine abin da Allah ya so. Ma'ana jawabin a jawabi fa in ma nuriyannaka, idan muka nuna maka shashin abin da muka yi musu alkawari, to takadiruhu, to wannan shine abun so, ma'ana shine abin da zuciyarka za ta fi kwanciya. To muna kuma iya yin haka da Aw natawaffayannaka, ko kuma mu karɓi numfashinka kafin mu azabtar da su. Amma dai fa ilaina yurja'un, gare mu za a dawo da su, gare mu za a dawo da su ranar alkiyama, kuma kowa zai karɓi sakamakon abin da ya yi. Sai ce Allah sai ƙara haƙurtar da manzon Allah. Wacce haƙurtarwa ta farko cewa alƙawarin Allah ba gaskiya ne, annabi yayi haƙuri. Haƙurtarwa ta biyu kuma abin da yake gamuwa da shi na ƙalubale, to wannan dama haka tafarkin manzannin Allah ne. Sai ce wala kad arsalna rusulan min qablika, hakika mun aiko wasu manzanni kafin ka ya Rasulullah. Kuma waɗannan manzanni da muka aiko su, mutanensu sun yi jayayya da su kamar yadda mutanenka suke jayayya da kai. Mutanensu sun ƙaryata su, sun cutar da su kamar yadda mutanenka suka ƙaryata ka suke cutar da kai. Amma ƙarshe da suka yi haƙuri, Allah ya taimake su, ya kuma taimaki addininsa. Kai ma Allah zai taimake ka, kuma zai taimaki addininsa. Allah ce minhum, akwai daga cikin waɗannan manzanni ma qasasna alai, wanda muka ba su labarin ka ya Rasulullah. Akwai wanda mun baka labarin su, irin su Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hud alaihi salam, an gane, Annabi Salihu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Shu'aibu alaihi salam, Annabi Lut alaihi salam, irin su Annabi Musa, irin su Annabi Isa, duk irin su waɗannan annabawan Allah ce mun baka labarin su da kuma yadda suke da mutanensu. Wa minhum, akwai daga cikin manzannin kuma man lam naqsus alai, wanda ba mu baka labarin su ba, ba baka labarin su ba. Kuma idan muka duba cikin Alkur'ani za mu ga manzanni wanda Allah ya faɗa ma sunayensu a cikin Alkur'ani su 25 ne. Amma manzanni kuwa su nawa ne? Su 315. Kaga ashe kenan waɗanda ma ba a ba da labarin ba su suka fi yawa. Domin kamar yadda a hadisin Abu Dhar, adadin annabawa 124, a 124,000, 100,000 da 24,000. Manzanni daga cikinsu 315 su ne manzanni. Wanda ko Allah ya ba mu ya faɗa mana sunayensu, ya ba mu labarinsu a cikin Alkur'ani su 25 ne, wanda ma muka san sunayensu. To kaga ma waɗanda Allah ma bai ba da labarin su suka fi yawa. Shi da Allah ya ce minhum man qasasna alayhi wa minhum man lam naqsus alayhi wa ma kana li rasulin. Nan ma hakutarwa ce ga manzon Allah. Yadda suke mafito na fito cewa in shi rasulullahi ne to ayi kaza, ayi kaza, ayi mana kaza, dutsen Safa ya zama dinari, dutsen kaza yayi kaza, a irin wannan maganganu. To sai Allah yake koya, yake hakurtar da su da shi. Kuma a ciki za mu fahimci kan cewa al'amari duk yana hannun Allah. Cewa duk wani abu da wani manzo yake zuwa da shi na mu'jiza, to wannan ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Allah ne yake ba da izinin ya zo da shi. Allah ce wa ma kana li rasuli, baya yiwuwa ga wani manzo an ya atiya bi ayatin, a ce ya zo da wata aya, shine ya zo da wata mu'jiza, illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Ma'ana sai da izinin Allah yake zuwa da wannan mu'jiza. Ma'ana ba wai a karan kansa ne yake zuwa da mu'jiza ba, a'a, ina zuwa ne da izinin Allah. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam ko da Allah ya ba mu labarin sa, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah. Ko kullum ya cewa bi idnillah, bi idnillah, da izinin Allah. To illa bi idnillah. Sannan na ce fa idza jaa amrullah. Sannan idan al'amarin Allah ya zo, shine alƙiyama. Qudiya bil haqq. Za a yi hukunci, za a yi bayi hukunci da gaskiya, za a yi musu hukunci da adalci. Wa khasira hunalika al-mubtilun. To mabarnata kuma a nan ne mabarnata kuma suke taɓewa. Ko kuma mabarnata sun taɓe hunalika a nan, a ranar alkiyama. Hunalika nan gare ta a ranar alkiyama, sanda Allah zai hukunci tsakanin bayi, to nan ne mabarnata sun taɓe a wannan rana. Allah ya kiyaye shi. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da tunatar da mu a bisa ni'imomin da ya yi mana dan mu san shi, mu gode masa, mu kaɗaita shi da ibada. Allahu alladhi ja'ala lakum al-an'am. Allah shine wanda ya halicci dabbobin jin daɗi lakum gare dabbobin. Ja'ala ay khalaqa. Ka san ja'ala tana da ma'ana wajen guda huɗu a larabci, guda uku ya zo a cikin Alƙur'ani. Da shi ma'anoninta ja'ala ay khalaqa. Allah ya halicci dabbobin jin daɗi lakum gare ku. Su ne raƙumi mace da namiji ko sa mace da namiji, da kuma abin nan awaki da kuma tumakai. Shine samaniyat azwaj ko. To Allah ya ce ya halicce su lakum dan gare ku. Ma'ana shi ya halicce su dan maslaha. Kuma da ya ce lakum gare ku, shi yasa Allah ta'ala sai ya hore muku su. Gashi sun fi ɗan adam ƙarfi, amma Allah sai ya hore mana su. Wanda zaka fahimci irin horewar Allah wajen mu tsare su, mu yi kiwon su, mu yi mana hidimomi, mu yanka su, a ci naman su, duk horewa ce. Sai ka ga in za ka san horewa ne, yanzu ka je ka ga ƙaramin yaro raƙuma wajen guda 100 a daji shi kaɗai yana yawo da su. Wanda ka san raƙumi ɗaya, ka san raƙumi ɗaya ya fi ƙarfinsa, amma raƙuma 100, ko ga ƙaramin yaro da shanu da yawa ya je ya yawo da su, saboda Allah ya hore. Ga duk ƙarfin da Allah ya ba su da kuma horewa Ubangiji. An azo za a yanka shi, a yi mata dabaru, a kayar da shi, a yanka namansa. Duk horewa ta Ubangiji. To Allah ya ce gare ku ne, litarkabu minha. Sannan da Allah ya halitta gare ku, litarkabu minha, dan ku hau minha daga gare ta. Ma'ana akwai daga cikin su wanda kuke hawa bayan su, raƙumi kenan ko? Wa minha, kuma gare ta ne har ila yau ta'kuluna, kuke cin naman nan nasu. Wa lakum fiha manafi'u, kuma kuna da wasu amfaninnika ma da dama bayan wannan dabbobi ba. Ku yi amfani da fatunsu, ku yi amfani da kaza, ku yi amfani da gashinsu. Gashi nan amfani kala-kala. Ku yi wasu, ku yi noma da su, shanu su yi muku noma, duk gashi nan amfani iri-iri. Fatunsu ma kuna amfani da fatunsu. Ku zo ku dinga yin rumfuna da su, kuna shimfiɗa da su, shine manafi. Akwai amfaninnika da yawa da kuke yi da su. Wali tablughu alaiha hajatan fi sudurikum. Kuma suna wali tablughu dan su isan muku ga wasu bukatunku da suke cikin zukatanku. Ma'ana akwai wasu bukatu da kuke da su na tafiye-tafiye masu nisa, sai ku yi da irin wannan dabbobi, shine raƙumi. Wa alaiha, kuma a kanta ne, kamar raƙumi kenan, wa alal fulki, da kuma kan jirgin ruwa, tuhmaluna, kuke ɗora kayanku masu nauyi don ku biya bukatunku na tafiye-tafiye. Idan a sarari ne, gashi nan kuna da raƙumi wanda ake kiransa safinatu sahara, wato jirgi na sahara. Idan kuma a ruwa ne, to ga jiragen ruwa. Allah ce, duk ni na halicci wannan domin maslaha gare ku. Wa yurikum ayati, Allah fa yana nuna muku ayoyinsa, wanda da wayannan ayoyi ne za ku tabbatar da samuwarsa. Da waɗannan ayoyi ne za ku san ikon nan nasa. Da waɗannan ayoyi ne za Da ni'imomin da ya muku. Dole nan ayoyi ne za ku san babu wani wanda ya isa sai shi, kuma babu wani wanda yake da baiwa a kanku fiye da Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ayya ayatin lahi tunkirun? Wanne ne daga cikin ayoyin Allah kuke musantawa ya ku mutane? Allah ya gane mu. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika,